Masu kallo da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da shigowa ɗakin labaru da al'amuran yau da kullum na tashar Standard Voice TV Kaduna. Ga labaran duniya, mai karantawa Idris Abdulkarim Manzo Ikara. Amma dai da farko ga kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya amince da tura jakadu uku da aka naɗa zuwa wuraren aikinsu. Cutar Lassa fever ta yi ajalin mutane biyu a jihar Benue, yayin da adadin masu kamuwa da cutar ya ƙaru zuwa tara. Gwamna Seyi Makinde ya musanta shirin sauya sheƙa bayan ganawarsa da shugaban ƙasa Tinubu. To daga ƙasashen ƙetare kuwa, shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa rage tallafin abinci na jefa mutum miliyan 1 cikin barazanar yunwa a arewa maso gabashin Najeriya. A fagen wasanni kuwa, an baiwa Adeshina Temitope lambar yabo ta 'yar wasa ta mako. Yanzu kuwa ga labaran bi da bi. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya amince da tura jakadu uku daga cikin jakadu 68 da Majalisar Dattawa ta tantance tare da amincewa da su a watan Disamban shekarar da ya gabata. Shugaba Tinubu ya amince da tura Ambasada Ayodele Oke a matsayin jakadan Najeriya zuwa ƙasar Faransa. Sannan ya amince da naɗa Kanal Latif Are a matsayin jakadan Najeriya zuwa ƙasar Amurka. Haka kuma shugaban ƙasar ya amince da tura Ambasada Amin Tsalhatu, tsohon jakadan Najeriya a Koriya ta Kudu, a matsayin babban kwamishinan Najeriya zuwa ƙasar Birtaniya. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa ma'aikatar harkokin waje, shugaban ƙasar ya buƙaci ma'aikatar da ta sanar da gwamnatocin ƙasashen uku game da jakadun bisa ƙa'idojin diflomasiyya. Aƙalla mutane biyu ne suka rasa rayukansu sakamakon cutar zazzaɓin Lassa a jihar Benue, yayin da adadin masu kamuwa da cutar ya ƙaru zuwa tara a cewar hukumomin lafiya. Jami'ai sun bayyana cewa an samu mutuwar mutanen ne a wurare daban-daban, lamarin da ke ƙara nuna fargabar yaɗuwar cutar a faɗin jihar. Ma'aikatar lafiya ta jihar Benue ta ce an ƙara ƙaimi wajen sanya idanu da ɗaukar matakan gaggawa, ciki ko har da gano mutanen da suka yi hulɗa da masu cutar, da kuma wayar da kan al'umma domin daƙile yaɗuwar cutar. An shawarci mazauna jihar da su kiyaye tsafta tare da gaggauta kai rahoto na duk wani alamun zazzaɓin Lassa zuwa cibiyoyin lafiya domin samun magani da wuri. Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta ƙasa ta bayyana cewa ta karɓi ƙorafe-ƙorafe guda 96 kan iyaye maza da suka yi watsi da 'ya'yansu daga cikin jimillar shari'o'in take haƙƙin ɗan adam kimanin 285 waɗanda aka samu a jihar Gombe a shekarar 2025. Kakakin hukumar a jihar Gombe, Ali Alola Alfinti, shi ne bayyana hakan yayin wata hira da manema labarai a Gombe a ranar Alhamis da ta gabata. Ya ce sauran take haƙƙin ɗan adam sun haɗa da shari'o'i kimanin 59 na cin mutunci da wulaƙanci, da shari'o'i 36 na take haƙƙin mallaka, da shari'o'i kimanin 16 na hana samun adalci. Ya ƙara da cewa an samu shari'o'i 14 na barazanar kisa, da shari'o'i shida na rikicin riƙon yara da waɗansu daban-daban. Ya yi kira ga iyaye da su mayar da hankali wajen kare 'ya'yansu, tare da tabbatar da an kula da su ta fuskar ilimi da lafiya da jin daɗin rayuwa. A shekarar 2023 an samu shari'o'in da aka yi watsi da su na yara kimanin 106, yayin da a shekarar 2024 aka samu shari'o'i kimanin 127. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya sake jaddada cewa yana nan daram a jam'iyyar PDP, duk kuwa da yawaitar manyan 'yan siyasa da ke sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan. Makinde ya bayyana haka ne yayin ganawa da manema labarai bayan wata ganawa ta sirri da shugaba Bola Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Ya jaddada cewa ziyararsa ga shugaban ƙasar ta ta'allaka ne kan batutuwan mulki da suka shafi ƙasa, ba siyasar jam'iyya ba. Ya ce duk da shirinsa na yin aiki tare da shugaban ƙasa kan muradun ƙasa, ba zai bar jam'iyyarsa ta PDP ba. Wannan bayani dai na zuwa ne yayin da jam'iyyar PDP ke fuskantar ƙalubale mafi girma tun shekarar 2015 sakamakon sauya shekar gwamnonin jihohi.
Da sanatoci da sauran manyan 'yan jam'iyyar zuwa APC da waɗansu jam'iyyu. Wata ƙungiyar siyasa ta zamantakewa mai suna Plateau Vanguard for Democracy ta yi kira ga al'ummar jihar Plateau da su kaucewa son zuciya ta ƙabila ko jam'iyya bayan sauya shekar gwamna Caleb Mutfwang zuwa jam'iyyar APC. Shugaban ƙungiyar Christopher Ishaku ya yi wannan kira ne cikin wata sanarwa wadda ya fidda a Abuja. Ishaku ya ce bai kamata matakin siyasar gwamnan ya raba kan al'ummar jihar ko ya tayar da tsaffin rigingimu ba, illa ma a ɗauke shi a matsayin wata dama ta haɗa kan al'umma domin ci gaba da bunƙasar jihar. Ya bayyana cewa tarihin rikice-rikicen siyasa da na ƙabilanci a jihar ya sha kawo cikas ga ci gaba. Don haka halin da ake ciki a yanzu na buƙatar natsuwa da haƙuri da haɗin kai daga kowane ɓangare. Ya yi kira ga al'umma da su rungumi sabuwar Plateau da za ta ginu bisa zaman lafiya, haɗin kai da ci gaba mai ɗorewa. Fitaccen mai zanen kayan sawa ɗan Italiya Valentino ya rasu yana da kimanin shekaru 93. A cikin wata sanarwa da gidauniyarsa ta fidda, ta ce Valentino ya rasu ne a gidansa da ke Rome, ƙasar Italiya, yana tare da 'yan uwansa. Sanarwar ta ƙara da cewa za a gudanar da jana'izarsa a Juma'a 23 ga watan Janairu. An haifi Valentino a shekarar 1932 a garin Voghera da ke arewacin Italiya, inda ya koyi sana'ar zanen kaya a manyan makarantu na Paris kafin ya kafa nasa gidan kayan sawa a Rome a shekarar 1959. A farkon aikinsa ya shahara da jajayen riguna masu launin ja mai ƙyalli, wanda ya zama alamarsa, kuma aka san shi a masana'antar kaya da suna Valentino Red. Ƙungiyar Agaji ta Duniya ta ƙaddamar da gasar Ayuta Najeriya ta shekarar 2026, inda za ta bayar da tallafin dala Amurka 40,000 domin tallafawa matasa masu ƙirƙira a fannin fasahar noma. Manufar shirin dai ita ce sauya tsarin samar da abinci a Najeriya da kuma ƙara samun kuɗin shiga ga ƙananan manoma. Har ila yau a ɓangaren kasuwanci, Dandalin Tattalin Arzikin Duniya ya bayyana cewa zai sake dawo da taron Afirka a Afirka ta Kudu a shekarar 2027 bayan dakatarwa na tsawon shekaru 7 sakamakon annobar COVID-19.
Wannan bayanin ya fito ne a yayin buɗe taron shekara-shekara na 2026 na matasa masu harkar noma da kirkire-kirkire, wanda aka yi ma lakabi da ƙoƙarin matasa wajen samar da abinci ga ƙasa. Babban daraktan Haifa a Najeriya, Dr. Lekan Tobe, ya ce taron su na wannan shekarar zai mayar da hankali ne a wajen gano hanyoyin fasaha waɗanda za su yi daidai da sauyin yanayi don taimaka ma ƙananan manoma. Shi ma lokacin da yake bayani, manajan sadarwa na ƙungiyar ta Haifa, Mr. Chuba Ezegwe, ya ce shirin wanda aka fara shi a shekarar 2022 ya samar da masu sha'awa sama da mutum 2,000. Ya ce wanda ya zo na ɗaya a wajen gwajin da za a yi zai samu dalar Amurka 20,000, sa'annan na biyu zai samu dalar Amurka 12,000, yayin da na uku zai samu dalar Amurka 8,000. Ya kara da cewa waɗanda suka yi kwazon kuma za su ci gajiyar wani horo na kasuwanci domin faɗaɗa tunaninsu. Ƙasashe kamar su Ethiopia da Kenya da Najeriya da Rwanda da Senegal da Tanzania da kuma Uganda suna daga cikin masu cin gajiyar dalar Amurka 40,000 40,000 daga wannan shirin. A wata sabuwa kuma, ƙungiyar bunƙasa tattalin arziki za ta maido da taronta na Afirka da ta saba yi a ƙasar Afirka ta Kudu a watan Afrilun 2027, wanda zai kawo ƙarshen tsaikon shekaru 7 da ta samu sakamakon cutar corona. Shugaban ƙungiyar na Afirka, Chido Munyati, ya bayyana haka ga kafar yaɗa labarai ta CNBC a wurin taronta na shekara-shekara a Davos, ƙasar Switzerland. Farfaɗo da taron dai ya zo ne a wani mawuyacin hali a lokacin da gwamnatoci da 'yan kasuwa a duniya suke fuskantar matsin tattalin arziki da matsalar cinikayya tsakanin ƙasashe da kuma sauran matsaloli da suka shafi kimiyya. Ƙungiyar ta yi taronta na Afirka na ƙarshe ne a Cape Town a tsakanin 4 zuwa 6 na shekarar 2019, watanni kaɗan kafin ɓarkewar cutar corona. Tun wannan lokacin ne dai taron ƙungiyar ya riƙa samun tasgaro, wanda ya haifar da rashin saduwar mambobinta akai-akai don tattaunawa.
Ƙasar Afirka ta Kudu, wacce ta ɗauki nauyin taron a lokuta da dama, ta kasance babbar abar dogaro ga ƙungiyar saboda ababen more rayuwa da kuma kasancewarta mafi kusanci da abokan zuba jari na duniya. Ƙarshen labarin kasuwancin kenan. Musa Alhaji Muhammad, labarun SVTV, muryar gaskiya.
Shirin Abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akalla mutane miliyan 1 a arewa maso gabashin Najeriya na iya rasa agajin abinci da gina jiki idan ba a samu kuɗin tallafi cikin 'yan makonni masu zuwa ba. A cikin wani rahoto na ƙasa da ƙasa kuma, ƙasar Amurka ta nuna matuƙar damuwa kan ikon Najeriya na kare al'ummomin Kiristoci bayan sace masu ibada kimanin 177 a jihar Kaduna. Rahotanni sun ce 'yan bindiga sun riƙa zagayawa cikin dazuka ba tare da fargaba ba, tare da mutanen da suka sace, kwanaki bayan kai har-hare kan mujami'u ba tare da wani ƙwazo na tsaro ba. Bilkisu Haruna Abdullahi na ɗauke da ƙarashin wannan rahoto.
A cewar wata sanarwa da Hukumar Abinci ta Duniya ta fitar a shafinta na yanar gizo a ranar Alhamis, cewa Najeriya na fuskantar ɗaya daga cikin mafi munin matsalolin yunwa a 'yan shekarun nan. An bayyana hukumar a matsayin babbar ƙungiyar jin ƙai mafi girma a duniya, wadda ke ceton rayuka a lokutan gaggawa tare da amfani da tallafin abinci wajen samar da hanyoyin zaman lafiya da kwanciyar hankali da bunƙasa tattalin arziki ga mutanen da rikici da bala'o'i da sauyin yanayi suka shafa. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗaga ƙararrawa, inda ta ce sama da mutum miliyan 1 a arewa maso gabashin Najeriya na fuskantar barazanar katse musu tallafin abinci da gina jiki nan da 'yan makonni, matuƙar ba a samu sabon tallafin kuɗi cikin gaggawa ba. Hukumar ta ce tashin hankali na ƙaruwa a arewacin ƙasar, lamarin da ya tilasta mata rage tallafin abinci daga mutum miliyan 1.3 zuwa mutum 72,000 kacal. Hukumar ta ƙara da cewa ana sa ran kusan mutum miliyan 35 za su fuskanci matsananciyar ƙarancin abinci a lokacin damina mai wuya. Daga cikinsu akwai kusan mutum 15,000 a jihar Borno da ke cikin haɗarin faɗawa matsananciyar yunwa mai kama da yunwar kisa, wato mataki ɗaya kafin annobar yunwa. Hukumar Abinci ta Duniya ta bayyana cewa wannan shi ne matsayin yunwa mafi muni da aka taɓa samu cikin shekaru 10. Hukumar ta ce tana neman dala miliyan 129 cikin gaggawa domin ci gaba da ayyukanta a arewa maso gabas cikin watanni 6 masu zuwa. Hukumar ta yi gargaɗin cewa ayyukanta na iya tsayawa cak idan ba a samu wannan kuɗin ba. A wani labari kuma, ƙasar Amurka ta nuna matuƙar damuwa kan ikon Najeriya na kare al'ummomin Kirista biyo bayan sace masu ibada 177 a jihar Kaduna, inda aka hangi 'yan bindiga suna yawo da waɗanda suka sace a cikin dazuka ba tare da wani shinge ba, kwanaki bayan kai hari kan coci-coci ba tare da fuskantar turjiya ba. A ranar Lahadi, 'yan bindiga sun kai hari kan coci-coci uku a yankin Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna, inda suka sace sama da mutum 177. Mutum 11 sun samu tserewa, yayin da 166 ke ci gaba da kasancewa a hannun masu garkuwa. Gargaɗin Amurka ya zo ne a daidai lokacin da wata babbar tawagar jami'anta ta isa Najeriya a ranar Alhamis domin ziyarar diflomasiyya ta tsawon mako guda da nufin duba matakan yaƙi da ta'addanci da kuma kare ƙungiyoyin addini masu rauni a Afirka, Gabas ta Tsakiya da Turai. Taron na daga cikin ƙungiyar aiki ta haɗin gwiwar Amurka da Najeriya, kuma mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Nuhu Ribadu, da mataimakiyar sakatariyar harkokin wajen Amurka mai kula da harkokin siyasa, Allison Hooker. Allison Hooker ne suka jagoranci taron. Taron ya gudana ne a yayin da ake fuskantar ƙarin tsamin dangantakar diflomasiyya bayan shugaban Amurka Donald Trump ya sake sanya Najeriya a jerin ƙasashen da ake kallon suna da matsala ta musamman kan 'yancin addini. Sai dai gwamnatin tarayya ta sha musanta zargin tsangwamar Kiristoci kai tsaye, tana mai jaddada cewa matsalar tsaro na shafar 'yan ƙasa ba tare da la'akari da addini ba. Allison Hooker ta ce sace mutanen da yawa a Kaduna ya nuna gazawar tsaro da ke buƙatar a magance su cikin gaggawa daga ɓangaren gwamnatin Najeriya.
Ta ƙara da cewa bunƙasa 'yancin addini da tsaro zai ƙarfafa dangantakar Amurka da Najeriya a wasu fannoni, ciki har da kasuwanci, haɗin gwiwar tattalin arziki, harkokin lafiya da yaƙi da ta'addanci. Rahotanni sun nuna cewa masu garkuwa sun nemi a mayar musu da babura 17 da kimarsu ta kai naira miliyan 28.9, waɗanda suka ce an ƙwace su a wasu hare-haren soji na baya, a matsayin sharaɗin sakin mutanen da suka sace. Bilkisu Haruna Abdullahi, labaran SVTV.
To madalla. A fagen wasanni kuwa, 'yar wasan tsalle-tsalle ta Najeriya kuma mai riƙe da tarihin ƙasa a tsallen mata, Temitope Adeshina, ta samu lambar 'yar wasan mako ta Big 12 a gasar wasanni ta cikin gida. An ba ta wannan lambar ne bayan nasarar farko da ta samu a sabon kakar wasa a gasar Coke Classic da aka gudanar a makon da ya gabata. Ga wakilinmu a fagen wasanni Shamsuddin Abubakar Sadauki ɗauke da ƙarashin wannan rahoto.
Rahotanni suna nuna cewa Big 12 wata babbar ƙungiyar wasannin jami'o'i ce a Amurka, wadda ta ƙunshi jami'o'i 16 na cikakken mambobinta, uku masu zaman kansu da 13 na gwamnati, daga jihohin Arizona, Colorado, Florida, Iowa, Kansas, Ohio, Oklahoma, Texas, Utah da West Virginia. An karrama Adeshina tare da abokan wasanta na Texas Tech, Jonathan Simmers da kuma Tiara Kelly ta Jami'ar Baylor a makon da ya gabata. 'Yar tsalle-tsallen sama ta fara kakar wasanta cikin bajinta, inda ta lashe Coke Classic bayan da ta yi tsalle har mita 1.93 ƙafa 6 da inci 4, abin da ya daidaita matsayi na biyu mafi girma a tarihin makarantar. Haka kuma ita ce ta riƙe mafi kyawun sakamako a gasar NCAA Division a ɓangaren mata a wannan kakar, lamarin da ya sanya ta zama na biyu a jadawalin duniya. Adeshina mai shekaru 27, wadda ke riƙe da tarihin Najeriya a tsallen sama cikin gida da kuma waje, na shiga shekararta ta uku a harkar wasannin jami'a, cike take da kyakkyawan fata. A wani ɓangaren kuma, ɗan wasan Galatasaray Victor Osimhen ya bayyana cewa ya yi ƙoƙarin shawo kan abokan wasansa na Super Eagles, Ademola Lookman da Raphael Onyedika, su koma kulob ɗin Turkiyya, inda ya bayyana Galatasaray a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun ƙungiyoyi a duniya. An daɗe ana alaƙanta Lookman da Onyedika da yiwuwar komawa Galatasaray, kuma Osimhen ya bayyana yadda yake ƙoƙarin lallashinsu da amincewarsu da wannan mataki. Sai dai rahotanni suna nuna cewa Club Brugge ba su shirya sayar da ɗan wasan su ba, wato Onyedika, a halin yanzu. A cewar jaridar Turkiyya Forza Cimbom, Osimhen ya ce ya tattauna da Lookman kafin wasan tantancewar shiga gasar cin kofin duniya na Najeriya, inda ya ba shi bayanai kan rayuwa a kulob ɗin na Istanbul. Ya ƙara da cewa Lookman na da baiwa sosai, ɗan wasa ne mai saurin motsi kuma da cike da fasaha, kuma yana jiran martani daga gare shi, tare da wakilinsa da kuma kulob ɗin nasa. Rahotannin jaridar Belgium HLN ya ce Club Brugge ba su da niyyar barin Onyedika ya tafi a wannan watan na Janairu duk da sha'awar zuwa Galatasaray. Kodayake kulob ɗin ba zai iya sayar da shi kan farashi mai kyau ba, duk wata yarjejeniya a watan Janairu sai an kawo tayin da ba a ƙin amincewa da shi ba. Ana sa ran matsayar za ta iya sassautawa a lokacin bazara, ganin cewa kwantiragin Onyedika na gudana har zuwa shekarar 2027. Bayan dawowarsa daga gasar AFCON, Galatasaray ta samu nasara da ci 1-1 da takwarar bugawanta wato Atletico Madrid a Turkiyya, yayin da Lookman ya bayar da ƙwallo ɗaya aka zura a wasan Atalanta da ta tashi ci 3-2 a hannun Athletic Bilbao a Bergamo. A gefe guda kuma, Club Brugge da Onyeka sun doke Kairat Almaty ci 4-1 a wasan da aka buga a waje. Ƙarshen rahoton kenan, Shamsuddin Abubakar Sadauki, labaran SVTV.
An gaida Shamsuddin Abubakar Sadauki da ya kawo mana rahoton wasanni.
Da haka kuma labaran na wannan lokaci suka kammala. Sai dai kafin karkarewa, ga bitar labaran da aka saurara. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da tura jakadu uku da aka naɗa zuwa wuraren aikinsu. Cutar Lassa fever ta yi ajalin mutane biyu a jihar Benue, yayin da adadin masu kamuwa da cutar ya ƙaru zuwa tara. Gwamna Seyi Makinde ya musanta shirin sauya sheƙa bayan ganawarsa da shugaban ƙasa Tinubu. To daga ƙasashen ƙetare kuwa, shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa rage tallafin abinci na jefa mutum miliyan 1 cikin barazanar yunwa a arewa maso gabashin Najeriya. A fagen wasanni kuwa, an baiwa Adeshina Temitope lambar yabo ta 'yar wasa ta mako. To duka-duka labaran kenan a halin yanzu. Idris Abdulkarim Manzo Ikara ke cewa a huta lafiya.